Ta da ƙirji.
To masha Allah, fatan dai wannan kibiyar san da ka tare da ƙirji ba ta zama sanadi ba. Ni dai ba zan iya tare kibiya da ƙirji ba, Malam Abdullahi.
To ai ta so ce, ƙirjin shine mazauninta.
Ta so ce? Shine mazaunanta? Kana nufin idan aka so kuma ni ma in soke?
Sai ka miƙa ƙirjinka musamman ɓangaren hagu, kaga sai ta cake a zuciya.
Ɓangaren zuciyar kenan?
Wannan gaskiya ne, kibiyar so kenan.
To kai da ka mika naka ne?
A tun yaushe ma, ni ba na sanya.
To ai ni caccake ta ma aka yi. Masu sauraron mu, kai tsaye za mu shiga cikin wato maudu'i ko kuma irin abin da muka saba wanda mukan yi bincike da kan wato daga abubuwan da masana waɗanda suke shuhura a wannan fage na so da ƙauna kuma suke da ilimin abin, wasu da yawansu ma ba mu riske su a duniyan nan ba. A bincike ne irin nasu da irin kallon da suka wa lamari na soyayya da kuma irin dabaru da hikimomi da suka ba da domin ganin an yi lamarin nan cikin nutsuwa, wanda mukan ɗauko shi mu kuma mu zamanantar da shi bakin gwargwadon fahimta yadda zai dace da irin zamanin da muke ciki a halin yanzu, da nufin a kallon abin mu ƙaru da juna da kuma gyara kurakuran da muke tafkawa a cikin lamarin da na soyayya, domin lamari ne da duk ƙwarewarka a cikin shi sai ka yi takun da za a ce ka taka shi ba daidai ba. To wannan takin na ba daidai ba muke ƙoƙarin ganin an kaucewa domin ganin an samu kyakkyawar rayuwa. Wato a wannan safiyar, Malam Abdullahi, abin da za mu kalla abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar masoya. Kamar yadda kullum muka sha faɗa kuma bincike ya tabbatar da cewar ita soyayya a lokacin da namiji ta riski zuciyar shi takan je masa ne da ƙarfin da shi ma baya iya sarrafa ta. Takan fi ƙarfin tunani da hankali da kwakwalwar shi, yayin da duk ta yi masa irin wannan ba shi da tunani ko burin da ya wuce ya isar da saƙo ya amayar da abin da yake a zuciyar shi ga wadda yake ƙauna. Ita kuma zuciyar mace takan karɓi soyayya ne a hankali, ba ta karɓar ta lokaci ɗaya kamar yadda namiji da ya ga mace ta ɗan shafa ta fasa an shafa hoda ta yi kwasai kwasai kawai sai ya ji ya rikici. Ita hankali yanayin yadda kake zuwa mata da ƙaunar nan, yanayin yadda ba ta karɓe ka da shi. To amma abin daga lokacin da kika karɓi soyayyar tashi ta gama shiga cikin zuciyarki, to shi kuma nashi abin yana sauka ne. Wanda idan aka yi rashin sa'a shine zaka ji kullum mata ana korafin lokacin da ya zo min yana so na fa abin tausayi, sai da na tausaya mashi kamar zai mun kuka kaza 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 kaza, yanzu kuma saboda ga ina son shi ya fara mun wulakanci, baya daga wayata, baya mun test, baya zuwa, bai damu da ni ba, wane ne wane ne. To abin laifin na mata da mazan ne duka biyun, shi yasa hakan take faruwa. To abin da za mu kalla a yau, Malam Abdullahi, shine yaya za a ke idan namijin ya zo miki da soyayya kin karɓa an fara, ya za a ki maintaining, domin daga lokacin da ya zo hannunki da soyayya shi aka fara, to kuma haƙƙi ne a gare ki ke kuma ki tarbiyyantar da shi ta yanda soyayyar taki za ta ci gaba da kasancewa cikin zuciyar shi. Wannan shine abin da mata da yawa suke samun kuskure a nan, suke yin abin da suke yin taku ba daidai ba, wanda yake sawa namijin da zarar ya gama amayar da abin da yake a zuciyar shi na soyayyar ta ya samu dama, to idan ba ta yi takunta daidai ba na ganin ta ci gaba da gina soyayyar nan, ta ci gaba da riƙe zuciyar shi akan soyayyar ta, to shi kuma ko da yana son nata zai ci gaba da yin baya baya, watakila ma ya gano wata wadda ta fita iya sa hoda ta burge shi ya kara gaba ya tafi shin ya same ta. To za mu kalla abin ne ayo, Malam Abdullahi, ta yanda ita macen za ta yi ƙoƙarin dawwamar da wannan soyayyar ta yanda namijin ba zai guje ta kai tsaye ya barta a cikin tashin hankali ba. Masanan sun yi ɗanyi sharhi a kai a kan shi ainihin ma yanda soyayya take fara shiga kafin su kai ga wancan mataki. Suka ce da yawan mata kan rasa sahihiyar hanyar da zai sa namiji ya so su, so na gaskiya, ko kuma soyayyar da ya zo musu da ita idan an fara ta ɗore. Zuwa da soyayyar abu ne mai sauƙi, amma ɗorewarta shine ya fi ƙalubale.
Shine mai wahala.
Wanda kuma wannan kaso kusan 70 cikin 100 a hannun mace yake ɗorewar soyayya daga ɓangaren wanda take so yake santa. Ke za ki takun da ya dace domin tabbatar da soyayya a cikin zuciyar shi. To da dama mata sukan rasa wannan, da ƙarshe kuma sun faɗa kogin soyayya a gudu a basu su zo suna ta kukan cewar ba masa adalci ba, an yi masa abin da yake ba shi kenan ba. To suka ce da yawan mata kan rasa sahihiyar hanyar da zai sa namiji ya so su so na gaskiya, ko kuma soyayyar da ya zo masa da ita ta ɗore har ta kai ga batun aure. Wasu matan sukan yi tunanin cewa kyau da kwalliya su ne kaɗai abin da idan mace ta yi namiji zai so ta. Hakika kyau da kwalliya abu ne da a matakin farko kan iya fusgar zuciyar namiji ya zuwa ga mace. Shine tarkon farko da mace takan iya kafawa namiji ya zo ya so ta da idan shi. Yawanci a wannan zamanin ba fiye kallon ma rago abubuwan ba, fi kallon kyau Da iya kwalliyar mace su ne tarkon farko. Suna daga cikin abubuwan da yake sa dole namiji so mace. Wannan haka ne, duk kowa ma ya sani. Suka ce to amma suna cikin ababen da ke fara rinjayar ɗa namiji, amma kowane namiji yana da mabambantan ababen da yake so a tattare da mace. Kowane namiji akwai abin da yake so ɓangaren mace. Wani shi ba wai lallai kyau da kwalliyar ba ne abin da yake a rinjayarsa ganin cewar ya so mace a matakin farko. Akwai wani abin da zai iya jan zuciyar shi ya zuwa gare ta ya so ta, wanda saboda wannan abin yake son ta. To idan aka fara soyayyar, ke kuma sai ki amfani da dabaru da hikimomin da za mu karanto a nan ƙasa domin ganin ke kuma kin tabbatar da wannan soyayya tsakanin ke da shi. Suka ce sai dai akwai wasu abubuwa da mafi yawancin maza suka yi tarayya a kai baya ga rarrabuwa da aka samu na ɓangaren shi. Watakila ne kamar na fi son ga mace ta yi kwalliya ko in ganta kyakkyawa da zarkaɗe ɗan hanci da gashi har gadon baya, kila wannan abin ne zai ja ni in so ta. Wani kuma kila ya fi son mai addini, ya fi son mai tarbiyya, ya fi son mai nasaba, ya fi son doguwa ko gasan dai rabe-rabe. Kowanne namiji akwai abin da yake jan shi ya so ya mace. To idan aka fara wannan soyayyar, menene kuma ke mace zaki domin ganin cewar soyayyar ta tabbata, ta ɗore, an ci gaba da tafiya ba tare da an samu kuskure ba, ko ba tare da wannan abin da kike da shi wanda zai ci gaba da gani yau da gobe ya gundure shi ba, har ya ga cewa ya gudu ya baki? To wannan shine abin da za mu kalla a wannan mako. Zamu fara kallon shi mu ga adadin lokaci ko makonnin da za mu ɗauka kafin mu ƙarasa wannan wato maudu'i. Malam Abdullahi, ban sani ba kafin na karanto a mataki na farko a wannan shimfiɗa da ne, ko akwai na kana ta dafe gefen zuciyarka, watakila kuna ɗan sosa wani gurin. Akwai ɗan sharhi da za ka yi ne kafin mu tafi ga abu na farko?
Eh to, kafin ka je ga karanto mataki na farko ɗin, a shimfiɗar da kai, ɗan ƙarin hasken da zan shi ne, wato shi ido shine abu na farko ga zuciya da yake isar da saƙo, musamman a soyayya. Kamar yadda kai bayani cewa kyau ko kwalliya ko tsafta makamantin irin waɗannan wani abu da mutum zai gani a zahiri shine matakin farko.
abubuwa na zahiri,
Ka gane? Ko doguwa ko gajeriya ko fara ko baka ko makamantin irin wannan. Sura dai. Surar ki shi zai fara, idan zai fara ganin surar ki, sai kuma zuciya ta karɓi sako. To daga lokacin da zuciya ta karɓi sako, ita kuma za ta yi wanin, ta juya, ta juya, ta juya, sai ta ga cewa abin da idan nan ya gani ya yi daidai da zuciyar ta karɓa ta aminta da shi, sai ya karɓa. To amma shi wannan abu ne na zahiri, kamar aji ɗaya ne. Matakin farko an sa yaro a makaranta. Ka gane ko? To sakamakon da zai samu a makarantar kuma yana daidai da role ɗin da ya playing. Ka gane ko? Irin ƙoƙarin shi da kaza da kaza da kaza da makamantan irin wannan. To shine abin da yake faruwa ga soyayya. Ka gane ko? So yanzu ta samu ta shiga aji ɗaya, tana matakin farko. To me zai kai ta samu sakamako mai kyau ko mafi kyau a rayuwarta ta soyayya? Shine irin waɗannan abubuwan da za a lissafo. Amma dai mu sani cewa kyau yana da tasiri wajen isar da saƙo a zuciya ta karɓa ko kar ta karɓa. To idan ta karɓa kuma an wuce maganar kyau daga nan. Shi daga wurin an wuce maganar Yauwa.
Ya gama nashi aikin.
Ana dai kallon shi, amma ba shi ke da tasiri wajen zaunar da soyayyar ba.
Ba.
Abu na farko da aka gane, idan kyau shi ke zaunar da soyayya, kyawawa nawa aka yi soyayya da su kuma aka rabu?
Aka yi aure ma aka rabu.
Ka gane ko? Kyawawa nawa aka yi aure aka rabu, wanda ke kila a makotanku ko a gidanku ko yake ko kanwaki wata ke kin san tafi ki kyau, amma kuma sun rabu da saurayinta ko kuma sun rabu da mijinta. Ka gane ko? To kenan daga nan sai mu gane cewa shi kyau shine ajin farko da yake jawo a shiga. Ka gane ko? Amma zaman ba shi ba ne Domin kamar yadda na faɗa, na sha nana ta tun a shirye-shiryenmu na baya, idan da kyau shine yake sawa a zauna da mace, kyau shine kadai zai sa a zauna da mace, to da wasu matan har duniya ta naɗe ba za a sako su ba.
Ba shi ba ne.
Ka gane ko?
Alhamdulillah, bari mu tafi teburin talla.
To idan har ya zama na cewa za ki ga kyakkyawa wacce ta fi ki kyau, ta dawo kuma an sake ta, duk da ta yi aure ta shekara 4 ko 5 a aure, amma ke kina budurwa har yanzu kin san ta fi ki kyau, amma kuma tana zaune, mijin da ya sake ta kuma bai sake dawowa neman ta ba, saboda ya san shi wannan kyan yanzu ba shine ba shi yake kallo ba.
Ba shine a gabansa ba, Daman guruciya ce.
To saboda haka abin da za mu shiga a cikin wannan maudu'in shine ki sani ko kuma ki fahimta cewa bayan kyau akwai wasu abubuwan da ke dawamar da soyayya ki ko kuma zaman ki na aure, wanda in mun dawo din za mu fara karanto na ɗaya sai mu sharhi akan sa
Wanda kuma su ne ginshiƙan da ya kamata a ce musamman ɓangaren mata sun sani domin ganin cewar wanda kike mutuwar su kina ji kina ganin zai fin ƙarfin ki idan baki san irin waɗannan abubuwan ba. Inda za mu fara karanto wato mataki na farko akan wancan batu da muke shimfiɗa a kai, wanda cikin yardar Allah muna fatan matan an wato karkaɗe a kunnuwa kenan domin jin matakan da za a bi domin ganin an yi wuf da wanda ake ƙauna ba tare da an bar shi ya sarara ba. Abu na farko shi ma wato masanan suka ce shine mace ta kasance tana da raha ko kuma tana da fara'a. Abubuwa ne guda a biyu amma duk a ma'anarsu guda ɗaya ce nake tunani dai, Malam Abdullahi. Raha da fara'a ina ganin kamar kusan a abu ɗaya suke nufi. Suka ce raha na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara wa soyayya tsakanin mace da namiji armashi. Wannan ko shakka babu haka ne. Suka ce sannan mace ta nuna wa namiji cewa akwai wani ɓangare na daga cikin halayenta da yake da laushi ko kuma taushi. A wannan raha da take yi tana nuna namiji cewa a cikin halayenta akwai abin da yake da laushi ko kuma taushi. Mata ku sani babu namijin da zai so kasancewa da macen da take da nuna iko ko isa a yayin da suke tare da shi a lamarin soyayya ko kuma lamarin aure. Masanan suka ce ba wai ana nufin cewa ki zama wato sarauniyar barkwanci ba ne ba ko kuma wata bugun shahu domin ganin dole sai kin yi fara'a ko kin yi raha tare da saurayinki. A'a, ana dai so ki zama kina da taushin hali ne, wato kina da sassautawa a cikin lamuranki, wanda hakan zai sa kina wato idan kina yin hakan shine mataki na farko wanda ba za ki gundure shi ba. Wanda idan kina hakan shine zai ga cewa kamar ba ki gundure shi ba, kuma zai ga cewar baya tare da matar da yake ganin cewa tamkar yana ƙarƙashin ikonta ne. Ban sani ba ko ka fahimci wannan abubuwa ne kusan guda huɗu wanda suka kawo. Suka ce yayin da yake masa fara'a ko raha zai sa namiji ya ji cewar yana tare da wadda yake jin ba a ƙarƙashin ikonta yake ba, domin saɓanin ki fito ki turɓune ko kuma ki wani abu wanda zai ga cewa tamkar shi ne yake bambaɗanci ko yake lallashi ko yake neman yadda. To in kika fito sai kika fito da raha. Bari in ƙara karanto wato bayanin Nasman Dogo kafin kai sharhi. Suka ce raha na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙarawa soyayya tsakanin mace da namiji armashi. Sannan mace yayin da take raha tana nuna wa namiji cewa akwai wani ɓangare na daga cikin halayenta wanda yake da laushi ko kuma taushi. Mata ku sani babu namijin da zai so kasancewa da macen da take da iko ko nuna isa a tare da shi. Ba wai an ce ki zama sarauniyar barkwanci ba ne ko kuma a dai wani abu na daban. A'a, ya zama wato ya zama dai kina da taushin hali da zai sa namijin ba za ki gundure shi ba, ba kuma zai ji cewar yana tare da wadda yake ƙarƙashin ikonta ba ne. Wannan shine sharhin da masana suka yi akan mace ta kasance tana da raha ko kuma fara'a a mataki na farko bayan da soyayya ta shiga aka fara yin ta. To wannan na ɗaya daga cikin abin da idan mace ta yi za ta fara riƙe masoyinta gam ta hana shi sakat. Malam Abdullahi.
Kamar.
Kafin na ce komai, me ka fahimta?
Ito na farko dai kamar yadda muka gabatar a shimfiɗa cewa bayan duk abubuwan da ido ya gani da saƙon da zuciya ta karɓa, so akwai abin da shi yake tabbatar da soyayyar ɗin ko kuma zamantakewa gaba ɗaya har da matan aure. Wannan sakin fuska ko walwala ko raha ko fara'a duka suna da alaƙa da juna.
ko raha ko fara'a,
In ka ce walwala,
ina ganin ma duk abu ɗaya ne kawai dai bambancin sunaye ne.
Sunaye ne da kuma ɗan sharhi. In ka ce walwala, sakin fuska, raha da kuma iya magana, duka ni na ƙara da iya magana. Wannan yana da matuƙar tasiri ga zuciyar namiji da kuma ƙara masa ƙaimi da kuma a ƙara jagoranta zuciyarsa zuwa gare ki. Alal misali, bayan mutum ya aminta da ke, kin aminta da shi, ana ci gaba da rayuwa a matsayin saurayi da budurwa.
Baya da za a iya tako daga unguwarsu ya zo unguwarku, ko daga garinsu ya zo garinku, ko daga kasuwarsa ya zo wani guri dai da yake ya yi tattaki ne musamman, lokacinsa, kuɗinsa ko abin hawansa ya zo saboda ke. To hakan ba zai sa ki takama da cewa saboda ai yana son ki, ko kin isa, ko saboda ke kyakkyawa ce ba, ko makamantan irin waɗannan, ya zama na cewa babu kyawawan ɗabi'u a tare da ke.
Saboda kin isa ne,
Wannan abin da ka faɗa na da cikin kyawawan ɗabi'u, sakin fuska da murmushi. So sai ya zama na cewa ya zo gurinki, amma kuma shi ya zo da hira, ke kuma mai saurare ce kawai, kuma sauraren ma ba tare da irin nuna me ake da Hausa za a ce Appreciating ake cewa, nuna jin daɗi da maraba da abin da yabawa ba.
Karsashi ko jin daɗin abu. Ma'ana jin daɗin abu ko maraba ko yabawa.
Sai zama cewa shi kullum aikinsa shine idan ya zo ya rinka ƙoƙarin nishaɗantar da ke, yana miki barkwanci, yana miki labarai masu daɗi, yana gaya miki kalmomi na tanadi na soyayya na musamman, ke kuma ba tare da kin ma nuna yabawarki a fuskarki. Ka san Bahaushe ya ce shimfiɗar fuska ta fita tabarma. To duk lokacin da masoyinki ya zo wurinki, yana son ya kalli fuskarki ya ganta ta cika da farin ciki, ta cika da walwala, ta cika da murmushi. Sannan kuma idan ana hira ya zama cewa kina da wani abu na cewa a cikin hira, ko kuma kina da wani labari da kika yi tanadi, ko wasu kalmomi ko wasu tsare-tsare na soyayya da kika yi tanadi, saboda kin san zai zo dama. Watakila musamman a yanzu kafin ya je ya faɗa miki waya ko ya yi miki chatin ko makamancin irin wannan, ko kuma watakila ma kin san ga ranakun zuwansa tun sati ɗaya kafin ko kwana 2 ko kwana 3. To a ce duk a wannan tsawon lokacin in dai kina son shi, in dai kina son shi ɗin, kuma a ce ya zo shi ba wani abu da zai gani a tare da soyayyar ku ko a tare da hirar da kuka yi ya ce ya ji daɗi, ko ya ce kai gaskiya wancan murmushin nan nata ya tafi yana kan babur ko yana kan mota ko yana ɗan sahu, amma yana tuna wani irin murmushi da kika yi, wani irin sakin fuska da kika yi, wani irin ɗan basarwa cikin aikawa da saƙon soyayya da kika yi masa, a ke kawai kin zama cikus. Ka gane ko? To gaskiya hakan ba zai sa zuciyarsa ta ji daɗi ba. Ka gane ko? To idan dai har bai ji daɗi ba kuma me zai faru gaba?
Kina nisanta zuciyarsa ne da ke.
Yauwa. Yau ya je bai ji daɗi ba, gobe ya je bai ji daɗi ba. Idan yana zuwa sau uku sai ya rage sai ya koma sau biyu. Yana zuwa sau biyu ya ga babu canji, ko kuma kila ke tuni ina ruwana ma don bai zo ba, yayi wa kansa. A'a, yayi wa kansa. To shikenan sai ya koma sau ɗaya. Sau ɗayan ma baki nuna dai kin damu ba cewa ya aka yi kaza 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 da sauransu, sai ya fara tsallake mako. Ka gane ko? To idan yayi wannan sai watakila idan Allah bai kaddara ba sai ku rabu. Idan kun rabu sai ki ƙara wani saurayin, shi ma sai ki ƙara masa irin wannan ɗabi'u, sai ku ƙara rabuwa.
shi ma sai ƙara rabuwa,
Sai Allah ya kawo wani sai ki ƙara bin sa. To me yasa ba za ki tsaya ki tunani ki ga me yasa kika yi saurayi wancan ya gudu ba? Me yasa kika yi wancan ya gudu? Me yasa kika yi wancan ya gudu? Kowane yana dalilin gudunsa, amma dai gaskiya abin da ke zaunar da soyayya da rayuwar ma mutane tsakanin ko mace da namiji ko namiji da namiji ko mace da mace shine kyawawan ɗabi'u. Daga cikin kyawawan ɗabi'u kuma da aka lissafa, manzo sallallahu alaihi ya lissafa, akwai sakin fuska, akwai murmushi, akwai irin waɗannan abubuwan. Mutum yana son ya zauna da wanda yake mai faran-faran, mai sakin fuska, mai faɗan maganganu masu daɗi. Ka gane ko? Wannan abin na yi magana a kansa watannin baya, amma lallai mata su san irin kalmomin da za su rinka amfani da shi idan suna tare da masoyansu. San irin kalmomi zaɓaɓɓu masu daɗi, masu taushi. Kada ki rinka amfani da kalmomi masu kaushi, masu nuna isa, masu nuna cewa ke ina ruwanki, ke kaza, ke kaza, ke kaza da sauransu. A gaskiya waɗannan kalmar ba su miki tasiri ba a rayuwarki. Idan kina ganin cewa kina da kyau dan ya tafi ma menene, ke samarin ki mutum nawa ne ma dan ya samu ma kina kula shi. To idan kin yi wa wannan dan ya samu, shi ma wancan dan ya samu, wancan dan ya samu, to duka dan sun samu kuma sai su fece su samu wasu.
Wata nan kima za a ce dan kin samu.
Yauwa, za ki shiga ajin da ke kuma ke ce kike neman kai da kanki.
Wato kuma Malam Abdullahi, wani ɗan ƙarin haske Akwai wani abu da kusan kullum ina ganin inda irin wannan gabar ta samu a cikin shirin da mukan yi magana a kansa, musamman ni nakan yi jan hankali a kansa, a cewar ɗabi'a cewa da kusan mata sun sani da yawa kuma sun yarda da cewar, ko ma dai ba su yarda da sun san cewa haka ne. Wato yawanci ita soyayya ta rayuwar Malam Bahaushe, mata na Malam Bahaushe sun yarda da cewar su kullum karɓa suke yi, ba sa bayarwa. Abin da nake nufi da karɓa shine kullum ke tun da san ki ake, to kina ganin cewar dole sai an yi miki abin da za a faranta miki rai, dole sai an yi miki abin da za a nemi soyayya ki, dole sai an yi miki abin da za a nemi yardar ki. Ita kuma rayuwar soyayya, daga lokacin da namiji ya zo ya nuna yana ƙaunar ki, ke karɓi ƙaunar nan tashi, kuka fara yin soyayya, to magana wani nuna iko da wani isa da wani mulki, ina ganin wannan lokacin ya riga ya wuce. Ba ma ina gani ba ne, ya riga ya wuce. Magana ce ta a zo a zuba rayuwa ta gaskiya, ki yi ƙoƙarin mallake shi da mallake zuciyarsa yanda za ki hana shi sakat, ki hana shi tunanin wata ƴa mace. Ba zai yiwu don kina soyayya da shi ki tunanin cewar ba zai ga wata ta burge shi ba, ko ba zai ga wata ya ji zuciyarsa ta tsarsu da santa ba. Amma idan ke yana tare da ke kina yin abin da ya dace, to wannan abin da ya dace da kike yi shi zai sa wa zuciyarsa shamaki da garkuwa daga kan kowace ƴa mace, da kowane irin matsayi take da shi, da kowane irin dama take da shi wadda ta fita ki. Idan kika ce ke kullum kina zaune saboda ana son ki, sai dai kullum ya kawo miki labarai masu daɗi, sai dai kullum ya zo ya sa ki farin ciki, sai dai kullum ya zo ya sa ki raha, sai dai kullum ya zo ya miki, ko in kira ki a waya ya ta surutu, yana ƙoƙarin nemo abin da zai gaya miki domin ki ji daɗi, ki yi dariya. Kawai ki yi dariya ma yake so shi, kullum shi zai nemo. To gaskiyar magana, tun daga nan kin samu matsala a soyayya. Abin da ake so shine daga lokacin da ya kasance soyayyar nan ta kullu, sai aka ce ki zama mai raha. Idan ya zo gurin ki, kar ki fito ki masa ki turbine fuska. Idan ya zo gurin ki kika fito, akalla akalla idan ya fito, wani da yawa daga cikin samari, wani shauƙin so da ƙauna shi yake ɗibarsa zuwa zance gurin budurwa. Ba lallai ba ne a ce lokacin da zai tafi gurinta ya tanadi wani labari ko wani abu da zai gaya mata wanda zai faranta mata zuciya, wanda zai sa ta ji daɗin zuwan shi. Amma dai ya je gunta ne saboda yana ƙaunarta, ta isa da shi, ta isa da zuciyarsa, dole sai ya zo ya same ta za a yi magana. To daga lokacin da ya zo kika fito a turbine, ke kuma kina jiran ai sai dai ya gaya miki abin da ya zo da shi, kina kawai mm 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 kawai shine ba naki batun, ko kuma in ya faɗa ki ce eh, ko in ya kawo magana ki dan taya shi minti ɗaya ki shiru, sai ya ce ta surutu kamar sa ba rediyo batir. To daga lokacin da ya gaji da irin wannan abun, zuciyarsa ta fara nuna masa cewar akan me zan ci gaba da wahala ne ma, domin duk yanda yake son ki, in ya kasance kullum zai zo sai dai shi ya ta yi, ke ba za ki taya shi ba, to wata rana zai gaji. Amma idan ya zo kika fito masa, aka ɗan yi gaisuwa, kika ɗan kawo wani abun, ko yaya ne, in ya ɗan kawo wani abu na ɗan raha, ki taya shi a yi raha, a yi wasa, a yi dariya. A cikin wannan wasa da dariyan zai kirkiro irin abin da ya kamata ya gaya miki ki ji daɗin. Ke ma za ki gaya masa abin da za ki gaya masa ya ji daɗi, ya ji hankalin shi ya kwanta da ke. Wannan abin da kuke shi nake ƙara samun shakuwa da jituwa. Ka ɗauki rayuwa tsakanin kawai aboki da aboki ko ƙawa da ƙawa. Duk lokacin da kika ɗauki rayuwarki da saurayinki wanda kuke soyayya cewa kin ɗauke shi tamkar irin ƙawarki, yanda kuke magana da ƙawarki, irin wannan rayuwar zaki da shi ta raha, ta nuna yadda da juna, ta nuna cewar ba mata da abin faɗa, ki zaki zo da abin faɗa ta taya ki. Idan kika irin wannan abin da shi, to kin ci riba, kuma kin hana shi motsawa ya zuwa ko ina ya je ya samu da tafi ki iya zance, domin wannan shi ake kira da zancen. Shi yake sawa a shaku, shi yake sawa a fahimci juna, shi yake sawa a yi duk abin da za a yi. Wannan kuma ba yana nufin cewar wato ko kuma ki fito ki zo kawai ki zauna kikin kirin, ya fara jin cewar ai wannan anya kuwa
Ke ki zauna kawai babu wani abu da za ki iya yi Tsakaninki da shi shine shi mai bayarwa ne, ce.
babu wani abu. Ke ce mai karɓa, Ke kawai karɓa kike, ke ba za ki bayar ba ke ma. Kawai sai dai in ya kaya fira, eh wallahi haka ran nan ma aka irin wannan abun a unguwarmu, sai ki shiru. Sai ya ƙara ɗauko ta magana kuma, eh wallahi ita ma ka san haka aka yi mata, wanda aka yi mata auren nan kaza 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 kaza, ki ɗan yi magana minti 2 sai ki ƙara yin shiru.
Ko kuma kullun zancen ke zama complain ne.
Yawwa, ko kuma kullum idan ya zo kawai korafi zaki dinga yi. Ke magana ki kullum da an kin zo ina wuni, gaisuwa mai kila ka ganta kamar ba a san ka.
Kila ya zo ya yi awa 1, ya yi awa 2, amma ba zai iya lissafa wani abu na walwala ko na farin ciki da zai kai minti 10 ko minti 15 ba.
To babban abu dai a cikin wannan abu na matakin farko da muke magana kai shine, idan kina da raha, kina ba wai ki zo ki zama ki ta surutu barkatai ba tsari ba, a'a, ki zama mai tsari.
Ki zama cewar kin yadda kuna soyayya zaki masa abin da zai ji daɗi shi ma. Ta ɓangaren farantawa, ta ɓangaren kyautatawa, ta ɓangaren yin kalamai masu daɗi kamar yadda shi ma yake hankoran in ya zo gurin ki ya miki. To na farko idan kika zama mai fara'a, zai ji cewar kuna yin rayuwa ne a matsayin abokai, wanda kuma hakan ne shine ya kamata sai kin kasance da shi. Amma idan kina turbine fuska sai dai shi kullun ya kawo ki ansa, to na farko zai ji cewa yana rayuwa ne a ƙarƙashin ikonki. Zai ji cewa kina mulkarsa ne, zai ji cewa kina nuna masa isa ne daga dara, wanda wannan abun yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Wannan abun kaɗai zai iya jefa zuciyarsa ta nisanta da ke, zai iya sa rayuwarsa ya ji cewa kwata-kwata baya so ya yi rayuwa tare da ke, rayuwarsa da wata ya kamata ya yi ba ke da kuke irin wannan rayuwar ba. Ala ayyi halin dai, kamar yadda muke faɗa shine ki zama mai raha, mai walwala. Idan ya zo ki tanadi kalmomi na daɗi wanda za ki gaya masa, wanda za su sa shi ya raha, ya ji daɗi a zuciyarsa, ya ji cewar shi ma soyayya yake, kuma yana jin cewar ba mulkarsa ake ba, ba iko ake masa ba, ba gadara ake masa ba. Ko kina gadara da kin iya kwalliya, ko kina gadara da kina da kyau, ko kina gadara da ko gidanku masu kuɗi ne, ko duk ba wannan ba ne. Magana ce kawai ta ke da shi, tun da kun yadda za ku yi duk wancan matsayi da wancan abubuwa an ajiye su waje ɗaya. Yanzu magana ake ta zahiri. Ni da ke muna son juna, to kawai
mu faranta wa juna, mu kyautata wa juna, mu sanya wa juna nishaɗi, Ai farin ciki.
shine kawai. Haba malam. Ina ganin Malam Abdullahi, bari mu tafi a mu gayyato su UDM Inuwa su waƙa mai taken Garkuwa. Idan muka dawo kai tsaye za mu buɗe layukan wayar mu domin ba jama'a damar shigowa cikin wannan shirin, mu ji shin kai taka tana maka rahar ko kuwa kai ma ana maka waccan
Ka ce a gayyato su UDM Inuwa.
M Inuwa ba.
To shi kenan.
Su ba su Isa Jibril Bichi ba. Shi wannan in ya fara waƙa ai tuku ba kawai zai waƙi.
Mu gayyato su UDM Inuwa ba dai su UDM Inuwa ka ce ba.
Su UDM Inuwa.
To shi kenan.
Za mu gayyato ba su Isa ba. To shi ya fara waƙa ne?
A to kuma ai sani.
Yana waƙa amma a wani guri. Yanzu ma na san in oga an kana ji kai mata waƙa ko sadara ɗaya ce.
Ya Daga likita.
ka waƙe, ka waƙe ta. Likita ya ce ka waƙe ta. Ai ta isa.
Ta isa, sarauniya ce.
To bari mu a shakata da wannan, idan muka dawo insha Allah za mu dora saƙonni akan lambar waya 07015038751, wato 07015038751. Saƙonni na message kenan ko kuma saƙonni ta WhatsApp akan wannan lamba ta ƙarshe da na karanta. Dukkanin dandalinmu na Facebook suna na abu insha Allah, inda kun tura mana da saƙonni za mu duba kafin mu tashi daga wannan shiri. A dakace mu.
Kada ki bar ni ki sa ni a damuwa, ƙaunar ki ce ta zamo min garkuwa. Kada ki bar shi ki sa shi a damuwa, ƙaunar ki ce ta zamo mishi garkuwa. Ni da soyayya kan gaskiya gani na zo miki yar uwa. Kar ki sanya ina damuwa, gare ni to sai kin zama garkuwa. Zuciya ta ke ɗaya ce, kar ki karyata abin da yau na ce. Na san ke ma kuma ta wace, so da ke